Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Matsatsabi kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin ya ƙarasa kurkukun sai ya sauya kamanni, ya yi wata irin shiga ta baƙaƙen kaya, ya naɗe fuskarsa da rawani. In ban da ƙwayar idanunsa ba a ganin komai face komai ba. Kawai sai ya zare takobi da isarsa kurkukun ya hau masu gadi da sara, duk da cewar yawansu ya haura 1000, sai da ya tarwatsa su da ƙarfin tsiya, ya ɓalle ƙofar ɗakin da aka sanya wannan sarki da jama'arsa, ya fito da su, sannan ya nuna musu wata ɓarauniyar hanya ya ce su gudu. Sarkin da jama'arsa suka waigo suka dube shi cikin tsananin mamaki, sai shi sarkin ya ce, "Ya kai wannan, kai kuwa wane ne kai? Menene dalilin da ya sa ka kuɓutar da mu?" Halufa ya cire rawanin fuskarsa, suka yi arba da shi, sai mamaki ya daɗa turnuƙe shi. "Ai kai ne wanda ka je har cikin ƙasarmu ka ci mu da yaƙi kuma ka kamo mu da ƙarfin tsiya. To ya kuma yanzu ka kuɓutar da mu?" Halufa ya murmushi ga wannan sarki ya ce, "Abin da ya sa na kuɓutar da ku shi ne ba na son zaluncin da sarkina ke aiwatarwa. Ku yi sani cewa sarkina ya umarce ni ne da in je ƙasarku na murƙushe mulkin kuma na yanko kawunanku, ba don komai ba sai don ba kwa yin biyayya ga umarninsa na haraji mai yawa duk shekara. Ni kuma da na je gare ku sai na ƙi kashe ku, na kamo ku na zo da ku aka kai ku kurkuku. Ko da labari ya riski sarkina sai ya tura aka kira ni, ya rufe ni da faɗa, kuma ya ce lallai yanzu a daren nan na zo na yanke kawunan na kai masa. Maimakon na yi hakan ne na yanke hukuncin kuɓutar da ku. Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa ban kuɓutar da kai don komai ba, sai don na ga kana da wata ‘ya ƙarama kyakkyawar gaske wadda kake matuƙar so, ita ma kuma ta fuskanci ta shaƙu da kai, don haka ba zan so na zama sanadin raba wannan soyayya ba ta ɗa da mahaifi, domin ni ma ina da ɗa wanda nake matuƙar so fiye da komai a rayuwata, ba zan so a ce ya zama maraya tun yana ƙarami ba." Ko da Halufa ya zo nan a zancensa sai ƙaunarsa ta mamaye zuciyar wannan sarki da jama'arsa, dukkaninsu ba su san sa'ad da idanunsa ya ciko da ƙwalla ba. Nan take suka yi wa Halufa godiya sannan suka yi bankwana da shi. Halufa ya koma ya kamo musu dawakai suka haye suka kama gabansu. Tafiyar suke da wuya sai ya yi sauri ya sauya kayan jikinsa, sannan ya yi wa kansa raunuka a jiki ya koma gida. Ya koma gidan sarki. Ko da sarki Bashikur ya ga jini na zuba a jikin Halufa sai ya miƙe zumbur ya tare shi cikin firgici yana mai cewa, "Ya kai sarkin jarumai, me ya faru gare ka?" Halufa ya ce, "Ya shugabana, ai lokacin da na isa kurkukun sai na iske mayaƙa 2000 sun afka masu gadi har sun buɗe ɗakin da aka kulle fursunoninka sun fito da su. Ko da na yi ƙoƙarina a kan na hana su tafiya da fursunonin, amma sai abu ya gagara. Don ka san sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Da ƙyar na kuɓuta da kaina, da ƙyar na ma kuɓutar da kaina kafin na kawo cikin gari na nemi mataimaka, tuni sun yi mana nisa." Ko da jin wannan mummunan labari sai zuciyar sarki Bashikur ta yi baƙi ƙirin, ya cika da baƙin ciki. Kawai sai ya sallami Halufa ya shiga tunani mai zurfi. Daga can sai ya miƙe ya yi hawa ya tafi can kurkuku da kansa. Da zuwa ya iske masu gadin a kwance cikin jini magashiyan, da ƙyar ya samu mutum ɗaya wanda bai raunata ba sosai. Sarki ya durƙusa gabansa ya cakumi wuyan rigarsa. Cikin tsawa ya ce, "Wane ne ya zo ya yi muku wannan ɗanyen aiki?" Mai gadin ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Ai wani mutum ne shi kaɗai cikin shigar baƙaƙen kaya ya zo ya tarwatsa su, ya fito da fursunonin ya kuɓutar da su." Ko da jin haka sai sarki Bashikur ya yi jifa da mai gadin ya ce, "Wannan zancen banza ne. Duk faɗin ƙasar Mahazus babu wani sadauki irin wannan Mai irin wannan jarumtakar, lallai ka tabbata maƙaryaci. Kawai sai Sarki Bashkur ya zare takobi ya fille kan wannan mai gadin. Take ya sake hawa dokinsa ya sukwane shi cikin fushi ya koma cikin gari. Da zuwa bai zame ko ina ba sai gidajen manyan mayaƙan garin, yana tambayar su ko jarumi Halufa ya zo neman taimakon su a cikin wannan daren bisa farmakin sumame da aka kai wa kurkukunsa. Kowa sai ya ce shi ba a neme shi ba, hasali ma yanzu yake jin labarin abin da ya faru. Yayin Sarki Bashkur ya gaji da wannan tambaya, sai ya koma gida ya kwanta cikin tsananin baƙin ciki. Kashegari da safe Sarki Bashkur ya tara dukkan 'yan majalisarsa, ya sanar da su duk abin da ya faru jiya da daddare, kuma ya tabbatar musu da cewa shi kam ya yi tunani kuma ya yi bincike ya gano cewa ba kowa ne ya aikata wannan mummunan aiki ba face jarumi Halufa. Nan take ya kawo hujjojinsa guda biyu. Hujja ta farko ita ce babu wani sadauki a gaba ɗayan wannan nahiya wanda zai iya tarwatsa barade 1000 face jarumi Halufa. Hujja ta biyu ita ce Halufa ya yi masa ƙaryar cewa ya dawo cikin gari ya nemi taimakon wasu mayaƙan, amma da aka tambaye su sai suka ce ba wanda ya nemi taimakonsu. Duk wannan bayani da Sarki Bashkur yake, Halufa na zaune a gefe guda yana saurara. Kawai sai ya yi shiru bai ce komai ba, yana muzurai kawai. Sarki Bashkur ya dubi fadawansa ya ce, "To kun ji laifin da Halufa ya aikata, don haka sai ku yanke masa hukunci da kanku." Gaba ɗaya 'yan majalisar suka yi tsit, aka rasa wanda zai ce wani abu. Daga can sai waziri ya ce, "Ya sarkin sarakuna, ai ni a ganina wannan hukuncin ba zai yanku ba. Yanzu muna buƙatar mu yi zama na musamman." Ko da jin haka sai sarki ya ce, "Ƙwarai kuwa, ni ma na amince da wannan shawara." Su ma sauran 'yan majalisar suka amince a kan haka. Daga nan fada ta watse, kowa ya kama gabansa. Sai da aka shafe kwana 40 ana muhawara a majalisar akan irin hukuncin da za a yanke wa Halifa. A ƙarshe dai aka yanke masa hukuncin cewa an dakatar da shi daga kan matsayinsa na sarkin yaƙi har tsawon shekara 20 masu zuwa nan gaba. Kuma dukiyarsa aka raba ta kaso biyu, aka ɗauki kaso guda aka raba wa masu gadin gidan kurkukun, aka bar masa guda. Daga wannan rana Halufa ya cire hankalinsa daga harkokin fada. Gaba ɗaya ya mai da nutsuwarsa a kan ɗansa guda ɗaya wanda suka haifa tare da matarsa Zuwaisa. Wannan ɗa an raɗa masa suna Nazmir. Nazmir ya taso yaro mai kwarjini, ƙwazo da basira. Ya zamana mahaifinsa na koyar da shi kyawawan ɗabi'u kuma yana koya masa juriya, jarumta da dabarun yaƙi. Nazmir ya shaƙu sosai da iyayensa domin dare da rana yana tare da su, kuma ko kaɗan baya son abin da zai ɓata musu, domin ya kasance mai tsantsar biyayya a gare su. Yayin da Nazmir ya cika shekara 14, sai ya zamo jarumin gaske kuma farin jininsa ya yawaita tsakanin al'ummar gari saboda irin kyawawan halayensa na tausayi da jin ƙai da kuma biyayya ga na gaba da shi. A ɓangaren jarumta kuwa sai da ya bar abin tarihi a ƙasar Dahamul, domin shi kaɗai yake shiga daji ya yi farautar manyan dabbobin dawa masu haɗari. Sai dai a ga ya zo da gawarsu. Tun yana jarraba jarumtarsa a tsakanin sa'anninsa har ta kai cewa yana tunkarar manyan baraden ƙasar ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda suka gwada 'yar ƙashi ko tsagwaron yaƙi sai ya sami galaba a kansa. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin jarumi Nazmir ya yaɗu ko'ina a faɗin ƙasar, ya zamana ana zuwa ganinsa daga gari-gari. Shi kuwa Halufa da matarsa Zuwaisa suka kasance cikin tsananin farin ciki bisa ga wannan ɗa. Bisa ga wannan baiwa da Allah ya bai wa ɗansu. Lokacin da Nazmir ya cika shekara 20 a duniya, sai kyawunsa ya ƙara bayyana a fili ƙarara, jarumtarsa ta ninka Ta da, ya zamana ba shi da abokai sai 'ya'yan sarautar ƙasar. Amma da yake shi mutum ne na mutane mai sauƙin kai, bai yadda wasu abokansa ba su shida waɗanda suka taso tun yarinta. Waɗannan abokai guda gaba ɗaya 'ya'yan talakawa ne, kuma dare da rana suna tare da Nazmir, duk da cewa mahaifinsa ya fi iyayensa arziki da ɗaukaka. Daga cikinsu akwai Sharhil, Bagon, Wasuf, Ikilam, Bardil da kuma Wuzek. A cikinsu gaba ɗaya babu wanda ya fi shaƙuwa da Nazmir sama da Wuzek, domin maƙotan juna suke a gidansu. A gidan su Wuzek yana kallon su gidan su Nazmir. Babu abin da ke raba su face kwanciyar bacci. Kai wani lokacin ma har musayar kwana suke, wato yau idan Nazmir ya kwana a gidan su Wuzek, washegari kuma sai Wuzek ya kwana a gidan su Nazmir. Dama mahaifin Wuzek yana zumunci sosai da Halufa, sai dai tsoho ne tukub, don aƙalla ya baiwa Halufa tazarar shekara 11. Mahaifiyar Wuzek ta rasu tun yana jariri, a halin yanzu Wuzek ba shi da kowa a duniya face wannan mahaifi nasa, wanda ake kira Marmush. Kuma ko ƙuda bai son ya taɓa lafiyar Marmush. Wuzek yaro ne mai juriya da bajinta, amma ko kaɗan bai kama ƙafar jarumi Nazmir ba. Da yake an ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Shaƙuwar Nazmir da Wuzek ta sa shi ma Wuzek ɗin ya zama cikakken jarumi kuma mara tsoro, domin duk sa'ad da Nazmir zai fita farauta jeji, tare za su fita. Yayin da Halufa ya fuskanci amincin da ke tsakanin Nazmir da abokansa guda shida ya kai ainun, sai ya rinƙa koya musu yaƙi tare koyaushe. Haƙiƙa kowa da irin baiwar da Allah ya yi masa. Nazmir ya ƙware wajen iya sarrafa takobi matuƙa matuƙa gaya, kuma duk ya fi su jarumta da juriya. Shi kuma Wuzek ya ƙware ne akan iya harbin kibiya, sannan ya kasance magujin gaske. Komai gudun dabba yana iya ƙure mata gudu ya harbo ta, idan kuwa ta bi bayansa da gudu, to in dai ya baka rata har abada ba za ka kamo shi ba. Haka kuma yana da juriyar gudun, don yana iya shafe sa'a 10 yana gudu a cikin jeji ba tare da ya tsaya ya huta ba. Shi matsalarsa guda ɗaya ce, in dai babu ruwa a tare da shi, ƙishirwa na galabaitar da shi nan da nan. Don haka wani lokacin ma yana cikin gudu yana shan ruwa abinsa. Shi kuwa Sharilu ya ƙware ne a fagen iya faɗa da mashi. Shi kaɗai yana iya shiga tsakiyar mutane 100 ya tarwatsa su da mashi guda, ko da kuwa za su rufar masa da sara da harbi, don yana da zafin nama iya kaɗe harbin kibiya kuma ya kare saran. Idan kuwa ya taɓe ya harba mashinsa, in dai ya saki bishiya, komai kaurinta sai ya nutse cikinta. Sharil na iya sake mutumin da ke nesa da shi tsawon kamu 300 daga inda yake tsaye. Wasuf, Ikilam, Bagon da Bardil kuwa cikakkun mahaya doki ne, in dai suna kan doki, komai yawan taron abokan gaba za su iya ratsawa ta cikinsu su yi ta sara da suka ba tare da an samu galaba a kansu ba. Haƙiƙa sun ƙware ainun a kan yaƙin kan doki. A ranar da Nazmir ya cika shekara 20 cif a duniya, sai Halufa ya shirya masa walima. A wannan rana Zuwaisa ta sha ɗawainiyar girke-girke, in ba don ma ta samu taimakon ƙawayenta da iyayen su Yusuf da aikin ya fi ƙarfinta gaba ɗaya. Gaba ɗaya 'ya'yan sarakunan garin sai da suka halarci wannan walima. Kai daga wasu ƙasashen ma haka 'ya'yan sarakai suka yi ta shigowa cikin birnin Damul, duk da cewa kuwa da yawansu ba gayyatar su aka yi ba. Kawai sun zo ne don su ga jarumin Da labarinsa ya cika duniya, wato Nazmir bin Halufa. Yayin da taro ya yi taro, sai jarumi Nazmir tare da abokanansa suka yi ta gaisawa da baƙi ana ba su kyaututtuka. Tare sai da ya gaji da karɓar kyaututtukan, ya wakilta su suka ci gaba da karɓa. Nan take aka shigo da kayan ciye-ciye da shaye-shaye, makaɗa da mawaƙa kuwa suka hau aikinsu. Nazmir ya koma inda iyayensa ke zaune a cikin farin ciki, su ma abokansa suka koma gefe ana kallon masu yin rawa. Ana cikin tsakiyar wannan shagali ne aka hangi sarkin dogarai ya shigo wajen kai tsaye riƙe da wata takarda a hannunsa. Nan take wurin ya yi tsit, kowa ya ƙame. Tamkar babu mai numfashi a wurin. Kai ka ce mutuwa ce ta gifta. Sarkin dogarai ya ƙaraso gaban Halufa ya rusuna, ya kwashi gaisuwa, sannan ya miƙa masa takardar ya ce, "Saƙo ne daga majalisar sarki." Ko da Halufa ya karɓi takardar, sai ya miƙa Nazmir ba tare da ya duba ta ba ya ce, "Ya kai ɗana, buɗe takardar nan ka karanta abin da ke ciki a fili mu ji." Cikin biyayya Nazmir ya buɗe takardar ya fara karantawa kamar haka. Daga majalisar sarkin birnin Dahamul zuwa ga sarkin yaƙi, jarumi uban jarumai, Sadauki Halufa. Ya kai garkuwar mutanen Dahamul, ka yi sani cewa har kwanan gobe wannan majalisa na alfahari da kai a matsayinka na sarkin yaƙinta. Don haka gaisuwa, yabo da karamci su tabbata a gare ka. Kamar yadda aka sani cewa shekarun baya an sauke ka daga kan aikinka har tsawon shekaru 20, to tun daga wannan lokaci kawo yanzu ba a naɗa sabon sarkin yaƙi ba. Majalisa na sanar da kai cewa wa'adin da aka ɗibar maka ya cika, don haka ana umartar ka da ka dawo bakin aiki. Da fatan za ka kasance mai biyayya ga majalisa. Yayin da Nazmir ya gama karanta wannan wasiƙa, sai ransa ya harzuƙa har ya yunƙura zai yayyaga takardar, sai Halufa ya yi masa wani irin kallo. Nazmir ya ajiye takardar a gefe guda. Shi kuma Halufa sai ya dubi sarkin dogarai ya ce, "Ka je ka sanar da majalisar cewa saƙo ya zo min, kuma zuwa gobe da safe zan hallara a fada." Sarkin dogarai ya godiya ya fita cikin farin ciki. Shi kuma Halufa sai ya bayar da izinin a ci gaba da walima. Take wuri ya sake hautsinewa da hayaniyar kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ba a gama walimar ba sai da duhu ya fara, sannan baƙi suka fara yin sallama suna ban kwana ɗaya bayan ɗaya. A haka dai wuri ya daɗe, a haka dai wuri ya ɗaɗe, aka bar su Halifa kaɗai. Nan take Halufa ya koma kan kujera ya zauna, sannan ya umarci su Nazmir da su zauna. Dama Zuwaisa na can gefe ɗaya a zaune. Halufa ya dubi Nazmir ya ce, "Ya kai ɗana, haƙiƙa na fuskanci zuciyarka ta sosu sa'ad da saƙo ya zo mini daga majalisa. Lallai ina son ka yayyafa wa zuciyarka ruwan sanyi." Yayin da Nazmir ya ji wannan batu sai ya ce, "Ya Abbana, ai dole ne zuciyata ta sosu, domin ban ga dalilin da zai sa majalisa ta buƙace ka ba yanzu. Alhalin ta wulaƙanta ka a lokacin da kake ganiyar sharafinka, wace gwaninta za ka iya yi mata a dalilin yanzu? Wace gwaninta za ka iya yi mata a halin yanzu da tsufa ya riske ka, wacce ba ka yi kamar ta ba a baya?"
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.